Hukumar 'yan sanda su daina bari ana amfani da su ana karya kundin tsarin mulkin Najeriya.
Kamar su 'yan sandan nan, wasu ne suka kai musu korafi kuma suka ce suna son a bi musu haƙƙinsu. Wannan bincike zai zama kamar wani abu ne da za ku zarge ana amfani da 'yan sandan, misali?
A to, yanzu ka tambayi kan gaba, 'yan sanda a Kano? Inspector of Police bai da 'yan sandan Kano ba? Dole dole a yi karfa karfa a bashi dama ya rinka jago, ya rinka juya gwamnatin jihar Kano, ya rinka yi wa gwamnatin jihar Kano karan tsaye kawai saboda yana tare da Kawai bayan wannan
Shi wa kenan? Shi wa kenan kuke zargi, barista?
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, domin wannan mutumin ya kalli legal advisor dina, ya gaya masa, ya ce kayan nasa ne.
Magoya bayan tsohon gwamnan na Kano kuna cewa kamar kurakuran da kuke yi ne a hukumar ku wurin ganin sai kun kama Ganduje da laifi, kamar alhakin haka ne yasa duk 'yan sanda suke muku irin wannan, kuke samun matsala haka da sauransu.
Ai ka faɗi wasu waye su, Alhaji. Idan mafaɗin magana wawa ne, majinta wawa ne. Idan mutum zai baka riga, ba sai ka duba ta wuyansa ba.
Sun ce za ka je Abuja ranar Litinin, kamar kana da hujja da kwarin gwiwa da za ka iya zuwa kai wa 'yan sanda bayani, ko dai za ka kira su ne a sasanta a yi haƙuri ba sai an je ba?
Akwai wanda ya zo ce da ni in je in ba wane wane haƙuri. Na ce ka je ka kawo kashi da cokali a kan faranti, ka ce da ni in ci ya fi min sauƙi da ka ce da ni in je in ba mutum haƙuri. A kan me zan ba shi haƙuri? Mutumin da nake zargi da yayi abin da ba daidai ba, muke binciken sa, ya amfani da ƙarfin kujerarsa ya karɓa. Allah kuma yanzu yau ya dawo min da kujerar na kai tunanin zan je in ce wai zan ba wani haƙuri? Forget it, wallahi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, rahotanni sun nuna cewa 'yan sanda sun kama ka, a jama'a suna ta magana akai, kamar me ya faru?
To, na farko ne daga Abuja aka turo su. Shine abin da zaka gane, ka kalli abin, ka kalli picture din abin. Sannan kafin zuwan su na faɗa, na ce wannan mutumin da ya ƙara satin da ya wuce, Federal High Court ta Kano ta yi watsi da buƙatarsa na neman a bashi wannan kayan. To amma abin da suke cewa mu mun kwashe kaya, mun yi trespass, ma ce a'a, ni jami'in gwamnati ba, ba sai a'a, shi yana zaman.
To amma da kuka je wurin 'yan sandan kenan, da kuka je zan ɗin, ya kuka da su?
A ya ai kamar kanka manta ni fa lauya ne. Saboda haka magana muka yi. Na farko dai ni abin da na sani shine in ma ba dan da akwai influence ba ko ƙarfin gwamnati ko a nuna ƙarfin mulki, ai ba za ma ka shigo ka ce jami'in da yake amfani da doka, yake aiki da doka, ai abin da doka remedy shine ya kai mu kotu, kuma ya je kotu, kuma kotunan duk sun yi watsi da abubuwan da suka je. Abin da suke yi shine kawai za a nuna cewa ba za a intimidating dina. Kan manta a sanda nake Saudi, su a command nan sun kirawo legal advisor dina. Legal advisor ɗina da ya je gaban su, a gaban su aka kira shi ba, kan manta ba, wai tsakanin mai laifi ake kira da wanda yake prosecuting ɗinsa, wai a zauna a yi maganar yadda za a ɗauki kayan da aka karɓa, wanda suke kaya ne da ake zargin na almundana, wai yadda za a haƙura a ƙyale masa. Saboda wai ya kalli fuskar sakatare legal advisor din commission ɗina ke gaya masa cewa wannan kayan na Ganduje ne, ba ku isa ku karɓe shi ba. Kuma yanzu ake so a nuna cewar kayan na Ganduje ne, ba a isa a karɓe shi ba. To shine abin da ke gani, in dai zaman da ake tunda wannan constitution ne.
Barista, nan gaba za mu yi maka tambaya akan alakar wannan kaya da kayan Ganduje, amma abin yanzu misali su a da ka je wurin 'yan sanda, me suka tambaye ka, kai kuma me ka gaya musu da jama'a za su suke son su sani a wannan gaba?
Tambaya suka yi mun akan cewa wai na yi wa wani trespass. Na ce ba trespass na yi ba.
Ka shiga masa wurin da baka da izini.
Yau babu izinin shiga. Na ce to, na farko dai ga court order muka basu. Na biyu, ita hukumar a bisa tanadin doka, ga abin da sashe na 15 ƙaramin sashe na 1 da sashe na 40 da sashe na 41 ya faɗa kenan, ya ce cewar hukumar in tana aikinta za ta iya shiga ko ina ne. Mun karɓi wannan court order ne domin mu ƙara nuna wa kotu cewar ga aikin mu, ga ƙarfin dokar mu, ga ƙarfin ikon mu mun yi. Sannan foshi a shekara ɗaya da ta wuce, wannan gurin yana hannun mu, dama mu muke gadin sa. A yanzu da nake maka maganar nan, jami'an mu suna cikin gurin. To wannan shine abin da muka nuna musu. Kuma na san cewar kamar yadda na faɗa shine ni dama invitation aka bani dama, kamar yadda na ce zan kai kaina, amma zuwa ce a dole tashi mu tafi, kuma yanzu za mu tafi da kai Abuja. Sai na ce to kuma gaskiya har ga Allah, daga Abuja shi kansa wanda yake binciken ya kira ni, ya haɗa ni da shi, ni an haɗa da shi a waya, ya ban haƙuri, ya ce in yi haƙuri, waɗanda suke zuwa su kawo ko complain ba za su zo su ce a mu muna kawo complaint ɗin wane mai mukami kaza ba, mai mukami kaza. Saboda haka ka rubuta statement A baka self recognizance, amma ranar Monday muna neman ka Abuja, kuma ranar Monday insha Allah zan je Abuja in gansu.
Ma'ana yanzu ba beli aka baka ba kenan, kamar an ɗaga maka kafa ne, tunda kai kana da mukami, an san ka ba za ka gudu ba kenan.
Bail aka bani. Abinda ake cewa self recognizance shine an bani beli a karan kashin kaina, kuma sai da aka cike bail bond, sai da aka cike duk abin da ake cikewa na cognizance. Ban taɓa, yawancin mutane masoya sun